Ba su ado. Nawa yi? Ba to kai ba ka duba ba? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. Wannan shine kasa na shirya a cikin jirgin ƙasar da muke yi na aqida, wanda muke ce a cikin sharhu manzumatul ha'iyya na Abubakar ibn Abi Dawud as-Sijistani. Abin da ya faru yaushe nan Alhamis ko? Da yawa daga cikin 'yan uwa ɗaliban ilimi da abokanan kirki sun kira, wasu suka nuna rashin jin daɗinsu cewa me yasa muna karantar da addini mutane suna fahimta, za mu koma rikici da karnukan 'yan dimokuraɗiyya. To da yawa mutane ba su sani ba, wasu suna ganin mu muka buƙace su ko muka gayyace su. Wannan ba aikinmu ba ne. Zan faɗa abin da ya faru da kuma jan kunni sai da kai ƙara faruwa nan gaba. Su wayannan mutane ina zaune a gida, sai wannan baƙin cikin nasu sai ya kira ni a waya. Na cewa ke magana? Sai ya ce takwaranka Muhammad Sani Albanin Suleja. Na ce na'am, bismillah. Ya ce ina so ya gani. Na ce a ni ban da lokaci. Sai ya fara faɗa, kai mai da'awa ne, dole kai haƙuri, kaza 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 kaza. Ya dinga naci dai. Sai ce to shikenan, ya zo ƙarfe 6. Da ya zo ƙarfe 6 sai na buɗe musu makaranta muka shiga. Daga zuwa aka zauna sai suka ciro bidiyo, suka ciro waya suna live video. To tun a nan na gane wa'annan fa ubangidansu sun aiko su. Ka san shi kare in aka aiko kare, idan Bahaushe ya ce wane karen wane ne, ba zagi ba, yana nuna maka me cewa biyayyen da zai rufe a idon shi a rufe ne. Suna zuwa sai ya ce ah, me ya faru? Sai suka fara wai live, sai yake nuna mun wannan wani bidiyo sai gani nawa manya daga sama, shi yasa muka sa izala ta ƙasa. So da su ce mana me manya daga sama sun ga bidiyon, suka ce a nemo wanda ya wannan magana, suka ce sun sani. Aka ce a zo a same ni. Da ya jallabiya can na fita. So da na yi da shi a waya ya gaya min me za mu tattauna a kai, ce babu komai. Wani a cikin sifofinsu za mu zo mu faɗa. Shi ke marawan sai ya ce me za ka yi? Sai ce ke mara ce kakka yadda ka fuska na ya nuno. Sai ya ce to shi kenan. Amma da ke tsinanne ne sai da ya ɗauko fuska na. Wani so na muku hakkin kare kenan ai. Sai da ya ce kar fuska na ya nuno a bidiyon nan. Amma da ke tsinanne ne sai da fuskan na ta nuno. Ya ce wannan bidiyo kaka faɗa, na ce ma da kotu mana, kai alƙali ne aka wannan tambaya. Na ce munazara kuke so? Suka ce eh. Na ce to mu zo ranar Thursday munazara. Ranar Laraba aka kiran da daddare, wai to don Allah ba sai an wannan zaman ba, wai ni ne bidiyon ba da haƙuri akan me? Ka san haka suke yi. Akwai wani malami a Abuja ko da ya zo dinga faɗa suna ansan kuɗin gaisuwa wane wane wane, sai aka ce oga ya kira shi, shugaba ya kira shi, sai ya dawo ya me ya lashe amansa, sai ce ai oga ai shugaba ya kira shi, sai aka wuce. To wancan wata laƙari ya yi muku ai, in kuma karatu muke yi. To wannan fa shine abin da ya faru. To wayannan mutane suna da sifofi biyar irin sifofin Yahudawa. Shine suna da hassada, suna da ƙarya, suna da makirci, sannan suna mai juya ayoyin Alkur'ani.
Sannan ba sa aiki da iliminsu. Wannan sifofin waye? Sifofin Yahudawa ne. To wallahi mun so yau mi kace-kace da su gabaki ɗayan, da Jos ɗin da Kaduna. To sai aka ce mu ƙyale su, su daman ba addini ba ne a gabansu, da dai hakan business ne, to shine za a sa su a cike ce to shikenan, kar su ɓata mana lokaci cikin lokacin karatu. To amma duk wanda yake so ya san su waye wa'annan mutane, za mu baka adireshi, za mu baka adireshi. Siffarsu na shida da suke kama da Yahudawa, mayun kuɗi ne. Eh, duk inda ka je a rikici kuɗi ne. Ka je malamin ku ai na Kaduna ya ba labari ko ƴan mushede, wa'azin ƴan mushede, ka je ka ji me ya faru. To duk wanda yake so san wannan mutane da sharrinsu, da kuma kai ɗalibin ilimi da zaka taso, ka san cewa muddin in za ka yi da'awan addinin musulunci ba ƙarƙashin tutan wa'yancan ba, wallahi tallahi ko me kake, wallahi tallahi sai sun faɗa da kai. Ka je a ce ka ce ka je ka ce a baka tarihin Sheikh Yahya Haifan, ka je ka ji yana tarihi tare da su. Shi ko Sheikh Albani ya kowa sani ko, har ya mutu ma sai da suka biyo shari, har ya mutu sai da suka biyo shari. Ka je ka samu Sheikh Jafar, shi ma ba su ƙyale shi ba. Uwa uba shi wannan yana da rai, waye? Sheikh Idris ko? Ka je ka samu Sheikh Idris ka zauna ka ce waye mutanen nan, to za ka gane su. Haka suke. Idan dai za ka yi karatu ko za ka gina masallaci ko za ka yi makaranta ba a ƙarƙashin su ba, na rantsa da Allah wallahi tallahi sai sun yaƙe ka. Yanzu sabon system suka kawo, sai su haɗa ka da me? Da ubangidansu 'yan siyasa. Ga kuji sun koma sun ce mana wai 'yan Boko Haram ba ne, ko mu khawarij ne. To da mutum da na ga sun zo na san akwai abin da ya faru, ba wannan ba ne. Ashe karnuka aiko su aka yi. To mu dai demokradiyya mun riga mun sa kafan wando ɗaya da ita, babu ranar da za mu ɗaga mata kafa. Sannan duk wani kare mai tallanta, wallahi tallahi ba za mu ɗaga masa kafa ba. Mun zo da bidiyoyi da yawa da mun so mu playing, to amma duk ba ma buƙatan wannan. To amma abin da muke so mu faɗa mutane a ƙarshe shine, ba fa mu daina ambaton wannan mutane da sharrin su ba, ban ma kowa alƙawari ba. Dan na tsaya Allah duk gaban da muka zo, ai mun faɗa muku a baya cewa mu muna karantar da mai kitabu wa sunna alaman hadis salaful umma, ba ruwanmu da kowane ne ya zo kan hanyar mu sai mun take shi. Kowane ne, ba ruwanmu da kai, ba ƙarƙashin ƙungiyanka muke ba, aikinka muke ba, abin da ya haɗa mu da ƙungiyanka, ba ruwanmu da kai. Sai da haka duk wanda ka zo kan shi, wallahi tallahi sai mun hau kansa. Ai na gaya muku ma in ta kama wata ran a faɗa suna, wallahi sai mun kira sunan mutum. To shi za muna so mu ma hancin me yake tufka ko kar wani ya sake kira na a waya, kowane ne, bai inda Hausa za gane, kan wani shege, Hausa ne ba zagi ba ne, in na ce kowa zai sha ana lallaɓa su ne ko, kan wani shege ya ƙara kira na a waya wai ya ga bidiyo na kaza kaza. In ka ga bidiyo na a wajen da ya gani kai raddi, in ba za ka yi raddi ba ka ga abu ya maka zafi, kira mu kotu, shikenan tsakaninmu da kai. Amma ba wani shege da zai ƙara zuwa kira mu a waya ya ce wai kaza kaza. Ka je can kai addinin ka, ka je can kai addinin ka, ka je duk abin da za ka je ka yi ka yi. Musu ta wani daga cikin khalifansu ko ya ce ƙwarya tafi me tafi ƙwarya, ka je kai aikin ka mai aikin mu, ba ruwanmu da kai, ba ruwanmu da kai, ka shiga haka mu za mu fata fata da kai, ba abin da ya shafe mu, ba ruwanmu da kai. Ku turo iyayen naku, mu su muke yi da su, kai ba ma na Najeriya muke yi ba. To ko gwamnatin Najeriya ta kama ka, me za ta yi maka? Ai sai an kira America ko? To wannan, to mu su da su muke ba da ku muke ba. Ko ai ƙananan ƙwari ne ai. Wallahi ba ranar da za mu bar demokradiyya. In ba da rashin hankali, wancan ɗan iskan da ya kashe addinin musulunci a Najeriya, Obasanjo, wai amma shi ya fito fa ana murnar shekara 25 na demokradiyya, shi ya fito fa ya ce me? Ya ce sun yi regretting adopting ɗin me demokradiyya da suka yi. In ji waye? In ji Obasanjo. Arne ya gane demokradiyya bala'i ce, kai kai da sunan malta ba gane ba. Ɗan tsabagen kai jogob ne ko? Ai sun ci jogob ɗin. Ba guji ba, wasu suna karatu ba don su yi aiki da shi ba ne. To in ba jaki ba ba zai wannan. Me Allah ya ce? Masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha ka masalil, ai jakayen ne in ga maka. Jakaye ne. Kuma na ba dan uwa kowa shawara, ɗalibin ilimi, in dai ka da awon salafiya za su kira ka Boko Haram. Kun san me ma'anar Boko Haram a wajen su?
Boko Haram shine wanda yake taɓa iyayen gidansu masu gina musu masallatai. A babban malamin ya faɗa ko? Ya ce ba ku iya faɗa da 'yan siyasa ne ba, su suke muku masallaci. To duk wanda suka kaji wai sun kira ka Boko Haram, ba ne yake nufi ba fa. Ba yana nufin makarantar Boko Haram ba ne, a'a, kana taɓa uban gidan shi mai bashi cefa ne. Idan ka sun kira ka khawarij kuma, ba suna nufin fa khawarij wanda ka sani ba fa, a suna nufin ko baka Jos, ko baka ina, ko baka Kaduna. Alhalin su ma tsakanin su mai khawarijawa ne. Waye yan tawaye ma? Kamar yan Kaduna ne yan tawaye ko? Su ma khawarijawa ne. Kuma wallahi su suke da siffofin khawarijawa. Su za su kafirta ka akan me? Duk su ma ba kai ba kafirci za su ce maka. Yanzu tsakaninku da Allah a zo nan kusa kusa, musulun musulun ko? Da Allah sun kafirta juna ko ba su kafirta ba? Kai za ka zo kalle mu ka ce mu khawarij ne? Ku da kuke kafirta juna, ba ku abin juna sallah, ba ku cin yankan juna. Haka ita yanzu wannan ƙungiya ta iza ta da mai business center, ba ni na faɗa ba, Gumi Dr. Ahmed Gumi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce tun koma mai enterprises. In kana so ka tabbatar izala in ba kuɗi babu izala ko, ka je ka tambayi me suna shi, ɗan gungun, ka ce malam ɗan gungun ɗan tatsi ne, me ya fito da kai izala? Zai ce an zo da aka zo rabawa sai aka yi me, sai aka kore shi. Ku duk mutane sun riga sun san ku, amma dan ba ku da kunya ku zo kuna magana. Sai haka ba wanda za mu ƙara kulawa, ba wanda za mu ƙara kulawa. In ka ji bidiyo bai maka ba, kai raddi. In ba za ka yi raddi ba, ka je kotu. Amma kan uban da ya ƙara zuwa ya kira mu akan wani bidiyo, wannan shine tsakaninmu da wayannan mutane. Wallahi sun ma ci sa'a a cikinsu akwai mutanen kirki ne. Ka san ko tawagar Fir'auna akwai me, akwai yin aljanna. Wallahi shi yasa. Amma wallahi sun yi ta ƙarshe. Ba ruwanka, ba mu da 'yan demokradiyya, ka ja gefe. In kuma za ka taya su faɗa, ka fito ƙiri-ƙiri ka ce mana demokradiyya halal ne. Duk wannan iskancin da ake yi fa, har yau ba wani malami a Najeriya da muke cewa demokradiyya shirka da ya fito ce ba shirka ba ne. Ai ba haka za ku burge mu ba. In muka ce demokradiyya kafirci ne, shirka ne, sai a ce a wannan yara jahilai ne, ba su fahimta ba. Sai a me? Sai a mana karatu a ce ba shirka ba ne mana. Abin da muke so kenan. Sannan da wani renin wayo, suna da wani reni. Wai sai ka ce, sai ce maka mai yaro, wai yaro ne. Ka san shi Albani fa na gani har ya kai shekara 60 fa yaro ne a wajen su. Ba gwada ya mutu ma sai suka ce yaro ba ne, wai yarinta ne yasa abin da yake. To su ma a juna suna kiran su me? Yara. Shi wannan shugaban na Jos me ya ce? Me ya kira yan shugaban Kaduna? Ya ce yara yaran nan Allah ya shirye ku. Haka suke su kawai. Su babu babba sai wanda ya bi su. Can Jafa me ba su ce mishi ba. Za ka ba ruwanmu da ku, karatu ne kuma wallahi in ta zo kanku sai mun faɗa. In ba za ka iya raddi ba, ba kai karatu ba, ka je ina? Ka je kotu. Shikenan ko tsakaninmu da ku. Amma kan wani ɗan iska ya ƙara bin hanyar mu, ba ruwanmu da kai, ba mu neme ka ba, kakka neme mu. Sai haka za mu ci gaba da karatu. Sai haka ƴan uwa da ba san me ya faru ba, wannan shi ya faru. Na'am, bismillah. ولهذا كان النبي ولهذا كان النبي لا مو فقرة تقبع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا قام يصلي من الليل: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وهذا دعاء عظيم يعصم الله به المسلم من الأهواء والفتن والشرور.
Na mala ya ci gaba da gaya mana abin da ke haɗa kan al'ummar mutane. Al'ummar musulmi ba abin da zai haɗa kan sai me? Sai alkitabu was sunna, shine hablillah. Yake cewa duk mun kuɗin da za a bayar, mun sha faɗa, da za a ɗauko dukiya, Amerika ta aiko da kuɗi a ce wai arewa su haɗa kansu ko musulmai su haɗa kansu, sai dai bakin mu ya haɗu. Amma zuciyan ba zai haɗu ba. Mun sha buga misali, ba zai taɓa haɗuwa ba. Ka shigo wannan yayi sallah hannu a sake, shigo wannan yayi sallah me hannu a riƙe, an samu saɓani ko ba samu ba? To amma lokacin da aka samu saɓani, mai Allah ya ce me? Sai Allah ya ce mu koma littafin Allah, mu koma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malai ce wali hadha kan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza qama yusalli min al-layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin abin da yake faɗa idan ya tashi yana sallah, yake cewa Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila. Ya Allah ubangijin mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, fatiras samawati wal ard, makagin sammai da ƙasai, alimal ghaibi wash shahadati, masanin ghaibi da abin da ke cikin zuciyar mutane, duk abin da ake aikatawa. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Lalle kai kake hukunci a tsakanin bayinka akan me saɓani ga sai suna yi. Dole ne tun lokacin da shirka ya doro a doron ƙasa aka fara me, aka fara saɓani. Yasa da yawa Allah ya ce makanan nasu ummatan wahida, da al'umma gabaki ne ana me, ana bautan Allah ne. To ana shigo da shirka sai al'umma suka me, suka rabu. Haka ka'idan yake, haka ka'idan yake. Idan aka shigo da shirka ko bid'a ko kungiyanci, dole jama'a su me, su rabu. Ko mazhabanci dole ne, domin za ka dinga kare mazhabanka ne, za ka dinga kare kungiyanka ne, za ka dinga kare me, bid'anka da shirkanka ne. Shi kuma wannan zai ce zai tsaya akan Qur'ani da Sunna, an samu saɓani ko ba samu ba? An samu saɓani. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a, yake cewa ihdini limaktulifa fihi min alhaqqi bi idnika. Ya Allah ka shadda ni zuwa gaskiya da izininka. Wannan addu'a da kuma ka dinga yi kenan. Wani zai ce a to ai gaskiya yana hannun Allah. A'a, Allah ya ga bayyana gaskiya. Kai kawai ka dinga addu'a ne sai da me, Allah ya taimake ka. Domin gaskiya yana Qur'ani, gaskiya yana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk inda aka shiga kowane irin ƙungiya, bid'a, mazhaba aka buɗe, sai ka ce a kai Qur'ani da sunna zaka bi. Shi yasa dan uwa ka kiyaye, na rantse da Allah a kabari sunan musulmi zaka ansa. Wallahi sunan musulmi zaka ansa. Ko da ka ji muna cewa salafiya ba, kawai muna son banci mu ce maka wani addini muke yi. Amma a kabari ba wanda zai ce a ce madinu ka ce salafiya, duka za ka ci, ba ruwan Allah da kai. Banda ka ce izala, banda ka ce ɗarika, babu. Me kai? Kai musulmi ne. Me musulunci? Kitabu wa sunna alaman hadis salaf. Shi za bambancin mu kenan. Da ai mun ga wannan ƴan ƙungiyoyin suna cewa kisma me kitabu wa sunna, to duniya ma ta kare ai. Dan shi a shi ma me yake cewa? Kitabu wa sunna. Kaga an tashi aiki. To sai mun ga bambanci kanmu, kitabu wa sunna ala manhajis salaf, shikenan kawai bambancin mu. Kuma na rantse da Allah idan ba wannan hanyar kai ba sai ka fada ƙungiya, sai ka fada bidiya, in dai ba wannan hanyar zaka bi ba. Sai da dole mutane su kiyaye, za a samu saɓani, amma lalle Allah ya bayyana me, ya bayyana gaskiya. Sai ka dinga irin wannan addu'a domin Allah ya tabbatar da kai. Innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Lalle Allah kana ciyarwa wanda ka so zuwa ga hanya mai kekeniya. In aka ce ciyar da wanda ka so, wanda ka ga dama, domin a sha'a ganin dama ne ba so ba ne. Kun fahimta? Allah yana ciyar da wanda ya ga dama zuwa ga hanya mai daidaiciya. Malam zai mana bayani akan me ake nufi da ciyarwa. Mun sha faɗa, kar ka je ka ɓace, ka je ka shiga mai ƙungiya, ka je ka shiga ɗarika da sauransu, ka ce ai da Allah ga dama ba zan shiga ba. A'a, ita gaskiya in ta zo ka ɗauka sai Allah ya taimake ka. Idan gaskiya ta zo ka bazza ita sai Allah mai ya ƙyale ka akan batanka. Wannan shine abin da ake nufi. Wa hadha du'a'un azimun ya'simu Allahu bihi al-muslima min al-ahwa'i wal fitan wash-shurur. Wannan addu'a ne mai girma wanda yake katanga mutum daga me? Daga san zuciya. Wallahi duk wanda ka gan shi ya bata yan san zuciya ne. Duk wanda ya bata me? Wallahi san zuciya ne. Shi yasa muna ƙara fa, duk wanda gan shi a izala kuɗi ne. Kuɗi ba cikin son zuciya ne? Kuɗi ne. Suna ba za su ɗaura maka bayan sai ka ba da kuɗi. Farashin tafsiri ma yana ƙaruwa ko? Son zuciya ne. To shi yasa lokacin da ce mishi a'a mu ajiye duk komai mu zo mu karantar da addini ake shi, ba zai iya ba. Su faɗin da suke suna ganin an zo ana karatu za a kwashe musu jama'a. Ka san idan babu jama'a babu ƙungiya. Duk wata ƙungiya babban burin ta farko shine me? Ta tattara jama'a, ta haɗa jama'a kusa da ita. Lokacin da wannan matsalan iya manzo Allah ya taso gan da suka yi ba. To haka suke. Me hikimar su haɗa jama'a? Shine idan 'yan demokradiyya sun zo demokradiyya sai su ba su talle. 'Yan advertisement ne fa. Wallahi 'yan talle ne. Sai a ba su talle. Sai da haka san zuciya ne kaɗai zai hana ka me yin addini irin na sahabbai.
Duk abin da aka ce sahabbai ba su yi ba, ba za mu yi ba. Shikenan. Duk duniya akwai yan aljanna kamar sahabbai? To kai ba aljanna kake so ba? Yi kaza mu ce a sahabbai ba su yi ba. Uban mu mai addini da mai da sahabbai suka yi. Wal fitan, kuma shi zai kawo mai fitinu, bai kawa? Bai kawa? Ina aka samu ɗarika yana faɗa da ɗan izala, ba fitina ba ne? Har kisa fa an yi a ƙasar nan, ba fitina ba ne? To a dawo su kansu fa sai aka samu izalan suna rusa masallacin juna, ba fitina ba ne? Suna kafir da juna, ba sa cin yanka, ba sa kaza, ba sa aure, ba fitina ba ne? To lokacin saɓani ya faru a cikin mu, abin da zai kawo kenan. Zai kawo fitina duk wanda ya bi wa shurur da sharri kala kala. Sharri kala kala. Sharri kala kala malam. Yanzu ka duba an sa ku kun yi muslim muslim ko? Ga sharri ta haifar, wai Allah ake so mu amma wayo. Wai muslim muslim, wai Allah ake so a wai musulunci ne. Musulunci ya ce ta ma me demokradiya kafirci hidima. Na kasa zuwa lissafi. To amma na gode wa Allah da ya ba kowa mai a jikinsa. Na san yanzu shekara mai zuwa in za a zo mai za a yi muminin muminin ko? An gama musulun ai. Kaga ai musulun da bai kai muminin ba ko? To tun ga ai musulun an sha kashi sa kuma me mu'min mu'min. Ka lokacin za a cire mu wasu imani a ƙasar nan da yawa. Dan kana tanka aka ce za a ce to kai zo ka kalmar shahada. Ko sai da aka ce mu wani daga cikin su ba suka ce mishi wai ya zo ya kalmar shahada sai da bai ce bai da musulun musulun ba. Amma wannan yan iskan suke da bakin magana sai da sun raina jama'a. ثم قال الناظم. نعم.
نعم. ثم قال الناظم رحمه الله تعالى: فاتبع الهدى. والهدى هو الذي بعث به محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والهدى هو العلم النافع، والدين الحق هو العمل الصالح. ونقرأ في آخر الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya isa. Malai ce wattabi'il huda, yana cewa da baiti, sannan ka bi shirya. Mecece shirya? Ba ƙungiya ba fa. Wallahi ƙungiya bata ce, wallahi ba shirya ba ce, ba ɗarika ba, wallahi bata ce, wallahi shi'a bata ce. Tsaya ka ji shirya. Malai ce wal huda, shiryar da ake nufi wallazi bu'isa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine shiryan da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, kamar da Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya kawo me ya aike manzansa da shiriya wa dinil haqq, da addini na ƙwarai na gaske, li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya daura shi akan duk wani addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun so ko kuma za sun ki. Malai ce wal huda huwa ilmun nafi'. Me alhuda? Shine ilimi mai amfani. Ba a kiran ilimi mai amfani sai ilimin da aka yi mai aka yi aiki da shi. Na rantsa da Allah, duk ilimin da kai ba kai aiki da shi ba, wallahi tallahi wuta zai kai ka. Ai kuna ji ɗayan karen da ya zo zauna sai ya ce me? Sai ce yanzu komai muka karanta sai mun yi amfani da shi. Wai shi ya sha addini, wai ka je ka tara masallaci ka koya mutane a ta koyarwa a wuce, wai shine ilimi. Wallahi ƙarya ne, ɓata ne. Ai a ranar da na taɓa tara malaman, na shiga cikin anguwa, na ga kowa bai iya sallah ba anguwa. Wannan ya sallah fa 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 fa, abin ya dame ni. Sai na ce to a haɗa mun malaman izala ga baki ɗaya na anguwan. Malaman sunna suke kiran kansu ko? Ko dai kiransu malaman sunna, malaman izala duka na anguwan. Haba sai aka haɗa su hum, wallahi suka yi gaya ma wani. Wasu sha kuɗi zan raba. Na riƙa shi zo same yake ga mu, ya ce malam alhamdulillah Allah ya ce lokacin da ka kira mu ɗin nan wallahi tallahi ba su kira ni ba. An juya aka bi ta baya ko ku gaya ma wani. Wasu sha kuɗi za a raba. Da suka je ta su ce duk ba su iya sallah ba, sai bala'i ya farke, sai na yana dariya. Wannan fa su ne wannan mutanen ba. Shi yasa dan uwa kakkai duka ilimin da ba ka aiki da shi ba. Shi yasa Ibn Qayyim a cikin littafin sa yake jeroto aikin banza guda 10. Yace aikin banza shine me? Karatu babu me? Babu ilimi. Ibn Qayyim cewa al-alimun bi ilmihi la ya'laman mu'azzabun qabla ubadil wasani.
Yake cewa shi fa mai ilimin da bai aiki da shi ba, kafin a sa mai bautan gunki wuta fa, shi za a fa sa wuta fa. Amma kaji su tafiyan Izala, ashe karatu ne ba mai, wallahi haka tafiyan su yake. Me bambancin mu da su? An bambancin mu da su bai wuce wannan ba, cewa idan aka yi karatu a yi mai, a yi aiki da shi. Shi ne bambancin mu da su ai. To shi sa sai su kira ka Boko Haram. Lokacin na makaranta akwai wani abokina, aka je muna zuwa buga ƙwallo a Misira, muka je muka buga ƙwallon mu da daddare, an gama, ga wuta, ga fili mai kyau. Ka san ɗan Najeriya babu shi a ƙasa, ɗan demokradiyya sun cinye kuɗin nasu. Sai aka zo za a ɗauko hoto fa, hoto. Sai na ce ban ɗaukan hoto, wallahi ba zan ɗauka ba. Kawai ne kan ce kai Muhammad Sani, da ba don wani abu kai fa ɗan Boko Haram. Me yasa wai? Wai na karanta hadisi zan aiki da shi. Shi yasa ana gaya muku nan gaba a ƙasan nan, wala an kace sallu ala nabi karim, za a ce maka me? Dan Boko Haram ne. Lalaci ya wuce nan. To su a wajen Izala karatu ne ba me, ba aiki. Wani fa malami yake karantar da hadisi bai ke cewa kun ga na yi sabo na yi, wato wai shi bai yadda ai karatu a gyara jama'a ba. Akwai wanda na ce wallahi din Najeriya to ganin masallacin da ake haɗa sahu ba, akwai ɗan Izala a wajen. Ka san ba ma shirya su ba da mutum asali. Ya kalle ne ce ya ga to malam ya ake haɗa sahun? Sai na ja wani haɗa na haɗa na gabaga, sai ya gani sai ya shiru. Ya san ba za shi zai angonsu ba, ba za su iya ba. Shi sa duk inda kake son sunna ka fahimci addini, wallahi ba za ka yi Izala ba. Duk fahimtar addinin ka, in ka ce eh addini shine a yi mai a karanta a aiki da shi ko, wallahi talla ba ka zauna a Izala ba, domin kana zuwa ba za su bar ka zauna ba. Ba haka muka yi ba. Muna zaune na mun yi karatun sallah, azum, mun yi karatun goron sallah ko, sai aka ce mun, na ce ina so in karatu akan me subsidy da aka cire a lokacin. Sai suka kira waya suka ce ka zo masallacin mu ayi, ai ba ko. Na je aka yi karatu, da yake karatu ne dai ko ba mu dan zo bidi'a shirka bidi'a yawwara. Sai aka ji daɗi, da yake ai gwamnati za ta ba mutane wala aka tawa, sai aka ji daɗi. Sai aka kira ni, ya kamata malam ka ji fa malam fa kai da lokacin muna tare, ya kamata ka dan samu wani littafi ko da kwana ɗaya a sati. Aka tutturo aka matsa, sai ce to shikenan za mu sa sifatu sala. Dama me yake damu na anguwan ba iya sallah ba. Na ce za a sa sifatu sala, wala muqaddima kasa ɗaya muka yi hayo in ga koma ba. Karatu ɗaya muka yi hayo in ga koma ba. Me ya faru a wajen karatun? Karatu ta biyo ta biyo ta biyo. Amma kusa abin mamaki, wallahi suna cutar mutane ne fa. Mutane suna son addini. A ran da naje sai da aka haɗa sahu a masallacin nan, suka ce in ja sallah, an ce a'a, ku da matsalan ku yanzu mutum ya shiga limanci ma ku dinga hararansa. Ba zan shiga ba, ba ma yi ba ne ne, ku ci kayan ku, zan tsaya nan in sallah. Na rantse da Allah limamin nan sai da aka haɗa sahu, amma hayo ba a ƙara haɗawa ba. Sako ne cikin babban bambancin mu da su. Su suna ganin ba za a yi karatu a yi mai a yi aiki da shi ba. Sai da duk lokacin da ka ce mutane ku zo mu yi karatu mu yi aiki da shi, za su watse. Za su me? Za su watse. Za su watse. Duk inda ka ce mutane ku zo mu yi karatu mu yi aiki da shi, na rantsa da Allah su watse. Babu wanda zai me? Babu wanda zai tsaya. To su dama Izala ana karatu ba me ba amfani da shi, kaga kowa zai iya me? Kowa zai iya bin su, ba su da matsala a wannan. To wannan shine ma da yake gaya mana fa, huwa ilmun annafi. Shi yasa ka je ka ɗauka littafin Ibn Rajab, in ba manta sunan shi ba ko, Fadlul Ilmu Salaf ala Ilmu Khalaf. Ka je ka ji abin da ake yi, ka ji me ilimi. Ya ce al ilmu khalaf kasrat fihi al kalam, surutu yan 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 kawai. An zo matsala ga hadisi ya ce Shafi'i waye waye waye, a bata mutane lokaci. Har ya kai wasu ƴan masu son zuciyan in ba sa su amfani da hadisi, in ga karanto masa hadisi ya ce me an samu saɓani. Wai har jahili ya koyi kalmar fa yanzu. To wai an samu saɓanin malamai akai. Ka duba ka gani. To babban matsalar mu da su kenan, su ba sai da ai ilimi ai me ai aiki da shi ba. Mu kuma muna ganin ilimi babu aiki da shi hauka ne. Haka Imamu Gazzali yake, al-ilmu bila amal kal junun. Yace ka sani fa ai ilimi ba aiki hauka ne, ba zai ma yi ba. Saboda haka dan uwa, lokacin da ka ji wani hadisi ya zama mai hujja akan kafa. Lokacin da karanta Qur'ani ka ji ka fahimta ya zama mai wallahi hujja akan ka. Shi yasa ga baki ɗaya Qur'anin Allah ya kawo hadisin sai ce mai allazina amanu wa amilus salihati. Wannan shine addinin musulunci. Amma addinin rudanka a ce kai rahaman Allah na da faɗi, ba wanda zai shiga aljanna sai da rahaman Allah. Mun ji, Amma ba da ya sai samu ramin Allah sai ya aiki. Ka tafi da aiki lahira, kanka yadda su yaudare ka. Idan karatu babu aiki, mai amfanin shi? Shi yasa wata muka wacce a baya muke kiransu ne ɗan jarida ko? To jarida ne mana. Ka zo ka karanta manzo Allah kaza an ta yi fatiha, ba wanda zai aike shi, mai amfanin shi? Jarida kenan. Kuma yana cikin cutan mutanen baƙaƙen fata na Afirka. Cutan mu kenan. Shine za mu ji ilimi sai ɗauka kuma wani mai labari. Kawai a ji a wuce kawai. To mu ba za mu iya wannan ba. Domin mu muka san ma ba za mu yi karatu ba mai ake shi ba za mu yi ba. Ba abin da ya sha, wallahi ba zan yi ba. Sai lokacin da ka ji wani ilimi ya zama hujja a kanka. Malam yake cewa wa dinul haq huwa amalu salih. Addini fa ita ce mai ayyuka na ƙwarai. Shine ayyukan addini. Shi yasa dole ka sani dan uwa, ilimi sai da aiki. Ilimi babu aiki kaman jaki ne yasa me yasa ya ɗauko littattafai a kansa. Dole sai da aiki. Ai mun taɓa karatu muka ce aljanna sai da me imani da aiki ko? Dole sai da aiki, dole sai da aiki. Ka tsaya ka bi Allah ka yi aiki hujjajan. Kar ka yadda su yaudare ka je lahira, wallahi za ku tashi kuna tsine tsine ne. Na rantse da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aiki yayi, sahabbai aiki suka yi, wanda suka biyo su aiki suka yi. Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad, duk me suka yi? Aiki suka yi. Imam Ahmad sau nawa yake sauke Qur'ani? Saboda haka aiki ake a musulunci. Malam ya ce wa naqra'u fi akhir Fatiha. Ya ce abu mamaki gashi muna karantawa a ƙarshen mai suratul Fatiha. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullun so biyar, so nawa? So 10 ko? Sallah biyar ko? So 10 ko so nawa? Ya mafi. Sai ka ce wa Allah ya shaida kai mai hanya mai daidaici. Wata hanya, hanyar wanda Allah ya musu mai ni'ima su ne sahabbai. Ni'ima su ne mai? Su ne sahabbai. Don babu ni'iman da Allah zai maka kamar ya saka aljanna. Ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Ba hanyar wanda kai fushi da su ba, ba hanyar wanda kai mai suka bace ba, batattu. Na'am, sai ce
الذين أنعم الله عليهم هم الذين جمعوا بين العلم النافع والعمل الصالح، والمغضوب عليهم هم الذين أخذوا العلم وتركوا العمل، والضالون هم الذين أخذوا العمل وتركوا العلم كالمتصوفة والعباد الجهال.
Kun ji mun gaya muku dama ko? Yana cikin sifan wa'annan 'yan izalan akwai me? Akwai rashin aiki da ilimi. To shi kuma rashin aiki da ilimi menene? Sifan Yahudawa ne. Ga mala ya fito shi me a fili. Mala ce addinu alladhina an'ama Allahu alaihim humul ladzina jama'u bainal ilmi nafi wal amal salih. Wanda Allah ya musu ni'ima, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo su, su ne wanda suka hada tsakanin ilimi mai amfani da kuma me, da kuma aiki na ƙwarai. Ka je ka ɗauki wannan littafin ma nan kusa. Me sunan littafin na Abdul Wahab? Salasatul Usul ko Usulul Salasa. Ka je ka karanta da kyau, lokacin za ka gane kiman me, kiman aiki. To duk wanda ka ga Allah ba shi iko yana me, yana iya hada aiki da ilimi da aiki ko, Allah ya masa baiwa. Wallahi kuma baka samun wannan sai kana da aqida. Ba wanda ya isa ya aiki da ilimin sa, na rantsa da Allah, sai mai aqida. Wala duk wanda ya ga yana aiki yana ilimi ba shi da yana ilimi ba yake shi, wallahi ba shi da aqida. Wallahi ba za ka iya masa kana da aqida. To idan ka samu kanka a wannan, Allah ya maka me? Allah ya maka ni'ima. Shine mai ilimi da kuma aiki da ilimi. Amma ka je kai ilimi ba aiki da shi, wani irin dabba ne kai? Me kai kenan? Ba ga misalin wani malami da Allah ya buga a Qur'ani ba? Cikin suratul Araf ko? Allah ya buga misalin shi da kare. Me yasa? Yayi karatu ya bar karatun. Saboda haka wannan shine. Malai ce maghdubi alaihim humul ladina akhadhu al-ilma wa taraku al-amal. Dala wannan da ya zauna ba shi ba ne a nan? Wannan wanda ya ce su ba ko ba su kanta ba shi ba ne yanzu Allah yake magana. Allah ya ce wanda Allah ya fushi da su, wanda Allah ya tsine musu albarka, su ne waye? Su ne wanda suka ɗauki ilimi suka ajiye mai aiki. Jaki kenan ai, bai Yahudi kenan malam. Jaki ne.
Ya je ya sha wahala, ya karatu, ya karatu, sai ya ajiye karatun bai aiki da shi ba. Sai Allah ya fushi da shi, Allah ya tsine masa albarka. To kai yanzu haka zaka so ka samu wannan abu? Shi yasa dan uwa na sha faɗa, idan za mu zo mu karatu ba mu aiki da shi ba, kuwa mu koma filin ƙwallo. Kaga filin ƙwallo zaka iya me motsa jini ko? Yawa, amma zaman da za mu yi nan ba aiki da karatu, muna aikin banza ne. Muna aikin banza ne, sai da haka kiyaye. Waddalun, batattu kuma, humul ladzina akhadhu amala wa tarakul ilma. Su kuma wannan aiki suka yi ba tare da ilimi ba. Mala ya ce kal mutasawwifa, kamar me ɗan bidi'a, ɗan ɗariku. Kaga mutum ya zauna ya yi sallah raka'a nawa, Allah ya kasan raka'an ta, ka ga riƙe carbi tun daga sama zuwa ina ƙasa, yana ta ba fa abin da yake cewa, ba abin da yake faɗa, haka za ka yana ta. Kuma a ce sai ya yi su dubu nawa, 20,219. Ba za a cika 20 ɗin ba, saboda aljani ne ya ba shi ai. Ya ta ja, ya ta ja, ya ta ja, ya ta ja. A ba malam, addini mai sauƙi ne. Duk abin da za ka yi sai ka tambaya mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, sai ka yi. Amma babu wahala a addini. Shi yasa muka sha faɗa, duk wanda ya riƙe bidiya sai ya sha wahala. Duk wanda ka ga ya riƙe bidiya ko, na rantsa Allah sai ya sha wahala. Yanzu ka duba bikin da ake yi, mece ce? Bidiya ce. To shi yasa aka zo bikin sai ka je a cikin ka ko? Yanzu ka duba walima da ake na sabon kuɗa, mece ce? Bidiya ce. Je ka tambayi iyayen ayin sun yarda bidiya ne, sai sun fara cin wahala, ƴan izala sun girgiza su. Da in za a yi walima fa ƴan izala nan ba a ibada yawa. Yanzu iskancin suka kawo, ƴan izala suka zo walima sai a ajiye katon botiki a gaba. Sai a kira yaran ka, wallahi ba zai hawa mumbarin nan. Kai ka sha mumbarin manzon Allah ne ba. Mumbarin yan fa wannan ne ba. Wallahi ba zai hawa ba. Sai an me? Sai an cika ta da kuɗi. Haka ake yanzu fa. Yanzu ka duba makarantunsu da muke da suke shi na mata, ba su kuma ba su me suka kuma ba su dafa'i da me. Yanzu ka ku so kai matanka makarantar yan izala, na rantsu da Allah idan ba mai tsoron Allah ba ne, wallahi dafa'i zai dinga bata. Kuma kun gama kafota yan da suna ba dafa'i, yanzu ka je suna raba addu'o'i. Shi yasa matan su kuma ina suka fi zuwa? Can take zuwa. Ka je ga da mata suke cikin masallan makarantar su, me yasa? So da in tashi ta ce malam mijina na ga yana dan harara na safe, sai ce to gashi ki karanta. Wallahi ga suke sun koma kamar da kasan malaman tsubu aka sa koma yanzu. Yanzu malamai izala suna bayarwa fa. In kana son addu'a kai ka zo zan kai ka wajen wanda zai baka, kuma malamin izala ne. Saboda kawai su kuɗi ne a gabansu, kuɗi kawai, kuɗi kuɗi, ba abin fa da su maka kyauta ba. Shi wancan bakin karen da ya zo ranar can fa ya tara wasu mata a ƙauye, wani sa'u sunna, an kira su da wa'azi, o ya kin san sai an har hada ba da ke yana mutane hankali bai zo ne yana surutu. Ya sha taliyan ƙarshe, alƙur'an bai zai ƙadawa ba. Sai da kun fahimta? To haka suke. Sai suka bar me? Sai suka bar ilimi. Ba na kwaji bidiyon Albani ba? Mutanen fa kowa ya san su, kowa ba wanda bai san su ba. Albani yake cewa wata mata ta same shi a Abuja ko? Ta ce dala tana son wani addu'a da yarta za ta daina zina. Albani ce addu'an da zai daina zina, ce wallahi bai sani. Wai ta dan tofa a farjin yayin ya so ya daina zina, ce wallahi bai sani. Can ta samu shi wata ran suke haɗu ne koya ne, sai ce masa mala ai ta samu. Wa ya bata? Wani malamin sunna. Shi ya bata addu'a. Sai haka yin suna ba dafa'i, in za ka kai matanka makaranta ka kiyaye, ka dinga tambayinta. Ana ba dafa'i da jalabi da suna haɗawa yanzu, amma sun gama kafirta waye? Yan ɗariku. To su ma yanzu bara bawa. Kal mutasawwifa wa ubadu juhal. Za ga yan ɗariku masu bautan kaburka da sauransu, kaga kullum mutum ya ta ibadan da ba Allah ya sa shi ba, ba manzon Allah ya sa shi ba. Shi yasa ba a yi wa Allah bauta da jahilci. Duk wanda ya bauta jahilci ya zama Christian. Ah, ba Christian kuke zama da shi ba? Yau ba za ku gama cin abinci da shi ba. An jima in ya fito da daddare, in ya fito da safe, sai ce God has spoken to me. Ya zama prophet ko? Wai jiya, to shi me yasa Allah bai maka magana ba sai shi? Wai jiya Allah ya masa magana, shikenan ka zama bawansa. Ba haka suke ba? Akwai wata mata fa sai aka ce zai ta kwana 40, wata arniya a nan, ta kwana 40 a cikin Baf na wankan nan. Kawai nan ta tsaya. Tana fitowa ta ce ai Allah ya mata magana. Wannan ruwan da ta kwanta a ciki ta zauna a ciki aka dawo aka dinga raba ana sha. A yan dari kuma suna yi. Yanzu duk ƙazantar malamin ku in bai brush, in dai ya kai ya kai. A Tijjani in ya ma an sha ruwan alolansa da wankansa ai. Haka suke. To amma su dai yan izalan akwai hankali. Su dai inda da kuɗi ne za su amsa, amma ba zai sha, mun musu shaida a nan ba zai sha najasa ba. Amma in dai kuɗi ne kam, Allah ya kiyaye. Kaga ba rikicin kuɗi ya haɗa ka da su fa. Wa ubadu juhal, shi yasa ba a bautan Allah ya jahilci. Sannan kuma ba a neman ilimi babu aiki. Duk wanda ya wannan ya ɓace. Malam ya ce duk wanda ya karatu bai ilimi ya shi ba kuma me bai yahude. Haka kuma duk wanda ya aiki ba tare da ilimi ba kuma me ba nasare. Saboda haka a nan za mu dakata Allah da mun zo kan gaba. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Eh? Yawwa. Baka san dafa da jalabi ba? Kana ji ana faɗa. To ita dafa'i wata sukulle za a baka wanda manzon Allah bai sani ba, Allah bai sani ba. Za a kawo sai a baka dafa'i shine watan wai ya kare ka daga wani bala'i da zai zo maka. Kun fahimta? Shi kuma fa jalabi shi kuma ya janyo maka wani alkhairi. Kaga to dan duniya me yake nema? Ba guda biyu nan kake nema? Dafa'i da me? Da jalabi. Sai ka maka alkhairi. To in suna yi, akwai matan da ta je islamiyyar nasu ne ta faɗa an ba su addu'an mallakan miji, ko malamin izala ne, sunna. Sunna. To da Allah na suke so mu shiga. Na'am, akwai wani tambayar?
Zai ma'ana ƙungiya da aƙida.
Eh?
Ƙungiya da aƙida.
Aƙida shine abin da kake kudircewa game da ilimin gaibu da Allah da kuma manzansa. Shi kuma ƙungiya shine ku haɗa kai ko ku sace kuɗin jama'a kuma da duk me za ku yi dai. Yanzu kai yanzu ba kana Notcoin suke cewa ba, ba kana mining ba. Kaga yanzu yan crypto za su iya haɗa me? Haɗa ƙungiya. Ƙungiya ba shi a cikin addini, ba ruwan addini da ƙungiya. Ƙungiya kai ma ka sani ko? Yanzu yan crypto sai su me? Ce ƙungiyar yan crypto of Niger State ko? Sai su haɗa. Amma aƙida shine abin da sahabbai suka bauta Allah suka yi imani da shi suka yarda da shi. Na'am. Wannan me ka buga shi ka ja abu. Ka ja sun shi. Akwai wani tambaya? Jan shi gaba za ka yi bashi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.